Ga ta nan, za mu sanar da ku abin da za ku ji daɗi ku more, ba za mu karɓi haraji ba na naira ɗari ɗari na zalunci da Ganduje ya sa. Wannan zalunci ne, baya cikin doka. Suka ce ye, aka yi tafi rab rab rab. Da suka dawo yanzu shekarar su ɗaya da ɗan yan watanni, suka ce to mu rama, mu je mu koma kan adaidaita sa. Ka san me yasa ma suka sa 200?
A'a.
Ai an ce sun yi lissafin su na watannin baya da ba a biya ba naira ɗari ɗari.
Oh, biyan bashi sai ka ce wata sallah.
Eh, da ƙara'i za su haɗa da wannan. To nan da shekara 2 kuma to sun karɓi wannan ɗarin baya da ɗarin wannan lokacin. Ka gane maganar?
Kai, amma mutanen nan gwanaye ne.
To daga ƙarshe kuma kafin zaɓe sai su ƙara harajin.
Ana wasa ana dariya.
Eh, da haka za a yi wa yaro kaciya.
A wannan rana ne aka waye gari da sabalike ta auren bashi ba a biya ba mata ta tsere. Domin kwabatin harajin naira ɗari ɗari na 'yan adaidaita sauda karnin baya, karnin Baba Ganduje. Turawa masu jan kai suka sha yi wa tsarin dandaka da kiransu zalunci ne tsantsa. Sai ka ce su a daure a zaɓe su za su kauda tsarin baki ɗaya. To yanzu haka dai a iya cewa ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. A iya cewa duk abin da aka yi wa shamuwa watan 7 ne ya jaza mata. Domin kwa ma'aikatar sufuri ta jihar Kano ƙarƙashin Dugwal ya ce dole ne 'yan adaidaita sahu su dawo suna biyan waɗancan kuɗaɗe. Abin da Garba Kore ya ce ga irin ta nan, gaskiyar Baba Ganduje na gwaggwa ta bayyana a wannan rana.
Kabiru, kullum muna kiran shugabanni, duk wani shugaba idan wa talaka ƙarya kuma idan yaudara talaka, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Bai dace shugaba ya dinga yaudarar talaka ba. Farkon gwamnatin nan suka ce a daidaita sahu ba za su biya haraji ba, ko? Saboda Ganduje a baya ya karɓi naira ɗari ɗari ya zama azzalimi. Haka suka yi ta magana ai.
To baka tsammanin watakila kuma ko dan a ja ra'ayinsu ne buƙata ta biya?
To me ake nufi da wannan? Yanzu kuma ga sanarwa na gani a jarida, kwamishinan sufuri Dugwal ko? Ko in ce kwamishinan sufuri da zirga-zirga ne ko? To akwai alama ta yana tunanin za a fara karɓar naira 200 a gurin yan adaidaita sahu.
To me aka yake nufi da su da suke ganin kamar cutar da mutane ne?
A'a, wai Bahaushe ya ce a kori kare daga gindin dinya.
Wayan a ci ne.
Eh, ai ta wannan gwamnatin ta yi abun kunya har kala kala irin wannan. Kaga na farko suka zo suka ce ai Ganduje bai iya bai ya raba filaye, ya bai yan uwansa da mutanen da ya sace filaye ko? Sai kuma suka zo suna raba su ma. Inna kuma in raba suka ce sun ƙwace, su ma nan suke rabawa. Kaga wannan abun kunya ne ko dan mutanen Kano dai a nuna musu Ganduje bai iya ba, su suka iya.
Lamba ɗaya kuwa.
To ai kamata yi idan ka zo ka ce gwamna Ganduje bai iya abu ba, kai da ka zo ka ce Ganduje bai iya aiki ba, bai iya mulki ba, bai yi daidai ba, ya yi mulki da matarsa, ya yi da 'ya'yansa, ya yi da 'yan uwansa, ya hana kowa fili, ya riƙe filaye, kamfanonuwansa ne suka yi gine-gine, duk haka ne ko?
Gaskiya.
To kai kuma sai aka zo aka same ka ɗanka yana kwamishina ko kuma ɗanka yana cikin gidan gwamnati, shi yake duk wata kwangila ƙarama da babba a cikin gidan gwamnati. A'a, ga filaye nan kana rabawa, gashi ma ka hana, gashi kai kake riƙiya ma, gashi ka ƙwace kaza ka mallaki, ka tura ɗalibai waje an ga kuɗi dumu dumu baka biya duba, ka sace kuɗin local government 44 miliyan goma goma akan sunan magani, har yanzu ba makoma, ba kotu, babu alƙali ko? To
Wato yau da yan adaidaita sahu murna ta koma ciki.
Murna ta koma ciki, ya tukunna ma yanzu aka fara ba aka ce za su biya 200 yan adaidaita sahun jihar Kano.
To a lokacin baba naira 100 aka bada, yanzu kuma dan me za a ƙara su bai?
Ko ma da isa naira 100 zalunci ne, haka suka ce. Suka yi kamfar kuma suka ce su in sun zo ba za a biya haraji ba, Kabiru. Amma gashi babu kunya babu tsoron Allah, gayi karar sun dawo da abin sun ce kuma ya sun nanka kuɗin da Ganduje ya bayar. To ai wannan ma fa wai su koma tenuwa ta biyu ne, da za su koma tenuwa ta biyu fa sai abin da kaje, Kabiru.
Wato baba Ganduje yana raye, Allah ya mai sakayya.
Yana raye yake ganin sakayya, alkali kenan mai gaskiya, alkali mai zauri.
Anya mutumin nan ba waliyi ba ne?
A to ai shi wali ta inda ake gane yake nan da sai ma ya mutu.
To.
An sai ya mutu ake ganewa.
Tuna mun da wannan waƙar da ake cewa ba za mu gane an yi menene ba.
Ba za mu gane an yi rahi ba sai ran aka ce ba ka nan.
Allah sarki. Yau gashi gaskiya tana ta fitowa.
Tana ta gashi tana ta fitowa, wai dan a daidaita sahu ne yanzu zai biya fan 100 a gwamnatin Kwankwasiya, wadda ita yawo ina sai Kwankwaso, sai Abba gida gida, Abba gida gida, Abba Abba gida gida duka. To dai ga ta nan, gashi nan abu
Duka kuma. Kowanne gida akwai Abba.
Haka aka ce. Amma kaga dai yanzu zai shiga gida gidan ai. Ai yanzu ne ma zai shiga gidan ai.
Abba ka ce ka gwarzo, komai ake buƙata kai.
Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kaki.
A dan me yaki?
Ana ta aikin kirki kai ku kana ta daurin dauri. Ana ta aikin hanya kai ku kana ta yawon kara.
Wasu ko suna ta aikin banza.
Eh, haka su suka ce, mawakin haka yi.
Wato yau dai da mamaki kenan a garin nan.
Ai dole akwai abun mamaki. Wannan sanarwa ai ina jira in je da za a yi ta. Ga ta nan dai a jarida, gashi nan labarin, gashi nan ya fito, Kabiru.
Yan adaidaita sahu me za su ce kenan?
Su Suka sani a kansu take yau. Ai su suka ce a fito a dangwala musu ko?
Wannan shine saba likita, auren bashi ba a biya ba, mata ta tsaye ne.
Amma kuma su yan adaidaita sahu an sun cika halarci, sun zaɓi gwamnatin ko ba su zaɓa ba?
To wannan shine sakayya da za a yi musu.
A to ai daman haka rayuwa take. A yi kan ka zama mutum kake mutum abin tausayi. In ka zama mutum baka ji uwar shege abin da ta ce ba ne?
To me ta ce?
Ai uwar shege ta ce kana ba kai ta kuka ina rarrashin ka, yau kaga ina yi kana ƙara duka na. To ai ita ce take faruwa yanzu, Kabiru.
Baba na Gwaggo, ikon Allah.
Eh, na Gogo gatari maganin itace.
Sun ƙi gaskiyar ka, yanzu gaskiyar ka ta fito.
Na Gogo gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya ƙi ka masa ya soka da sannu. Ai daman Bahaushe yayi kalma, Kabiru.
Wato dai gaskiya Kanawa ba a gane wa Ganduje ba ma sai yanzu.
Bahaushe ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo, yau ga ta tazo.
Amma ni da na karanta da ka turo mu aka ce za a dawo a Daidaita Sahu, sai da ne mamaki, na ce anya.
Ai shi sa na ce barin turo ma jaridar ka fassara musu ko?
Gaskiya. To kuma za su biya?
Turanci, to ka iya turanci.
Za su biya?
Dole za su biya 200.
To ai a wancan lokacin sun ta yin bore, ana zuwa kotu ana cewa baya kan doka. To yanzu doka aka yi masa?
Iyo kuma Allah na tuba, Kabiru, dan Najeriya ne fa, baka ji abin da bazawara ta ce ba ne?
Me bazawara ta ce, Alhaji Garba?
Ta ce gwara mijin baya, mijin baya ina zagi ina ambaton ina zunguri.
To.
Da ta samu wani sai ita zagin sa yana ai ma baka ci kika aura shi, kuma da ta je gidansa in dinga dirkat in dinga sa sanda ina dukanta. Ta ce Allah sarki, ina ganin laifin Zubairu, ashe gwara Zubairu. Shi Zubairu zagi kawai ya iya, ni ina ganin zagi cin mutunci ne, ashe wannan shi ba zagin ma har da kare haƙori.
Wato ana shan mamaki kuma ka ce yanzu aka fara gani.
Ai daman na zaune bai ga gari ba.
Amma fa abin nan daban ta ajibi.
Ai shi yasa karuwa ta kirari ta ce giji lahira.
To kowa sai ya je.
Eh, ai ka san karuwa ce ta bar gida tun tana budurwa, ta je ta tsufa a duniya. Ta rasa lafiya, aka ce wancan faɗi garin ku, ta ce to yau dole zan faɗa.
Inna lillahi.
Ta faɗi garin su, aka zubo ta a baro, aka kai ta tasha, aka ɗora ta a mota, aka kai ta garin su. Ana zuwa tsakiyar gidansu aka dire ta a ƙauye. Yara suka kewaye ta, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Aka ce wance ce, wance tun kina yarinya ake labarin ki, a yau kina a da rabon za ki dawo.
To.
Da ta kallaci filin gida ta saka kuka, ta ce giji lahira. Ta ce yau ka gani, yau dole na zo ki da na san haka rayuwa za ta yi min da ban tsufa a titi ba.
Wato giji lahira kuwa sai ya je.
Eh, kowa ya je, ta ce gashi na tsufa a titi ba ɗa ba jika, gashi na dawo.
Wato idan na fahimci wannan zaurancen magana da adam magana da sannan a hankali kowa ya gane gaskiya Ganduje a yanzu.
Dole ne, dole ne sai mutane sun dawo Gandujiya, dole ne. Ai Gandujiya ce gijin ai.
Ni dai zan ga yadda za a yi kare wasan kura da kare.
Yadda za a kare, ɗaya ne zai cinye ɗaya.
To, 200 nan za su bada, in sun bada za su ci gaba da sa hotunan nan da suke na mai jan hula?
Ai, dole ne To ga fili ga mai doki, ai jiki magayi, ba haka ba wai sai ya ce bane?
A gaskiya ne, jiki magayi shan taba dan koyo.
To mu da suka ce 100 ta dame mu suka kada mu, yanzu tun da 200 ta zo ai sai su rama.
Wato ni an yi wa dutse kawo, an gane kuskuren ranar tsaga.
An gane kuskuren ranar tsaga, Kabiru, wannan haka take.
An yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya.
An yi shi a nan dai Kano, an yi shi kan a Daidaita Sahu nan za su biya kuɗi naira 200 kuɗin haraji.
An yi gada a kabari, an yi gada a kabari ko yau an mutu.
Eh, kuma direba suka hau suka ce Ganduje yan adaidaita sahu za mu sanar da ku abin da za ku ji daɗi ku more, ba za mu karɓi haraji ba na naira ɗari ɗari na zalunci da Ganduje ya sa, wannan zalunci ne baya cikin doka. Suka ce ye, aka yi tafi rab rab rab. Da suka dawo yanzu shekarar su ɗaya da ɗan yan watanni suka ce to mu rama, mu je mu koma kan adaidaita sahu ana
Wato wannan dai sun ɗau kalmar nan ta baba tsayen nasara sai za shi gida, ashe haka aka yi.
Ita to ita suka yi, kasan mai sa ma suka sa 200?
A'a.
Ai an ce sun yi lissafin su na watannin baya da ba a biya ba naira ɗari ɗari.
To biyan bashi sai ka ce wata sallah.
Eh, da ƙara'i za su haɗa da wannan. To nan da shekara 2 kuma to sun karɓi wannan ɗarin baya da ɗarin wannan lokacin, ka gane maganar?
Kai, amma mutanen nan gwanaye ne.
To daga ƙarshe kuma kafin zaɓe sai su ƙara harajin.
Ana wasa ana dariya.
Eh, da haka za a yi wa yaro kaciya.
Subhanallah.
Ai yaro yake dariya wanzami mugunta. Eh, ka san yana dariya yana shafa kansa yana ai kai ai wannan jarumi ne ba zai kuka ba, sai ya dada maka wuka.
Kawai baka ankara ba.
Eh, baka ankara ba sai ya girbe ka. To ita aka yi musu yan adaidaita.
To amma ban sani ba ko zaka tuna musu cewa sun ce ba za su karɓa ba domin yanzu su janye.
A'a, to ai to ai suka yi haka mun yi nasara kenan, Kabiru, ni da kai.
To.
Eh, sun ji kiran mu kenan. Mu da ma ai abin da yasa muka yi magana, su ji tsoron Allah, ba su yi wa yan alƙawarin da suka yan adaidaita sahu kar su karya musu ko, Kabiru?
Mu makafi ne, ba mu ganin kowa.
Ya su makafi ne ba su ganin kowa, mu ne dai da idan mu.
Ba su san kowa ba bandawa.
Sai dan Musa shi suka sani.
To yau dai to amma ba za su kai ƙara wajensa ba.
Ai ina jin idan zai murgwa gyara musu yau.
To yanzu ido ya buɗe.
Eh, dan ne zai buɗe. To tunda ai da sun makance ne, tunda ba zai karɓa ba.
To yanzu saboda lokaci, wanda sako gare ka ga baba, tunda dai ga abin da ya fara a Kano bayan tafiyarsa a yanzu?
Ganduje irin albarka, Ganduje bawan Allah na gwaggo, ikon Allah, gaskiya dokin ƙarfe, ka daɗe ka ne ana ƙarya ne, yanzu ka baka nan ana daidai ne. Abinda kake so a shi ake so ka dawo da shi yanzu. Mai waƙa yayi gaskiya, ba za a gane an yi rashi ba sai ran aka ce baka nan na gwaggo.
Allah ji kan baba ba dan ya mutu ba.
Kai ma gwaggo ta ce a gaishe ka, Kabiru.
Wace gwaggo?
Gwaggo uwar 'ya'ya, gwaggo uwar Kanawa, gwaggo uwar Garban Kore, gwaggo uwar Kabirin Garba.
Gwaggo ta baba?
Gwaggo ta baba, gwaggo jikan minista tun lokacin Sardauna.
Na gaya maka na riƙe baba, na ban maka gwaggo.
Eh, ta ce dai a gaishe ka. Ai tun da ka riƙe baba ba ruwanta, komai ma ka je ka yi.
A in dai kana son baba, tana son ka.
Ai dai tana son Ganduje, ita ta yafe maka.
Shikenan.
Eh, ita abin da bata yarda da shi ba ya ka taba Ganduje.
To, wato tana son ƙaunar sahibin nan nata.
Ba ita 'yan Kwankwasiya suke karo ba fitila ba.
Ba hawan jini, ba ulsa, tana ririta shi tamkar ɗan yayi.
Ba hawan jini, ba ulsa, babu ciwon kai, ba na kafa.
To Allah ya ƙara tsawon kwana da danƙon ƙauna.
Allah ya saka ba da alkhairi, Kabiru, abin da ka roƙa mutane shi Allah zai maka.
Amin dai na baba.
Eh, kyakkyawa addu'a ga ɗa take farawa.
Gaskiya ne.
Eh, mummunan addu'a ma akai take farawa.
Gado girman ɗa.